Ba wani alaƙa na da shi. Sai dai wata rana ya gani a hanya ina tafiya, ya ce ga kuɗi in siyo mai maganin sauro. Sai na je na siyo mai, na kawo mai ɗakin shi. Ya ce in zauna, da na zauna sai na ga wani yana da wani magani a faro, goran faro. Sai ya bani ya ce in sha maganin sanyi. Sai na sha, sai ya ce in jira shi, na ji ina jin bacci, sai na yi bacci. Washe gari na ganni a ɗakin. Sai na ga jikina duk mai, ya ce in wuce gida. Rana ta biyu na zo, ya ƙara kirana, da ya ƙara kirana sai ya cire min wando. Sai ya yi luɗi da ni, sai ya ce in ƙara wucewa gida. Sai na wuce a ɗuwawuna.
Bayan ya maka wannan abin na farko ka kwana a ɗakin shi, ka gaya wa mahaifinka a gida ko mamanka?
A'a, sai da suka tambaye ni.
Me yasa baka gaya musu ba?
Sai na faɗi musu.
Bayan ka faɗi musu, an kai ka asibiti?
Eh, an kai ni asibiti.
Me yake damun ka a daidai wannan lokacin? Ka ji zafi?
Aka kai ni asibiti, aka min hoto, aka dawo da ni gida.
Sunana Haruna Ya'u. Khalid ɗana ne. Wato abin da ke faruwa, ɗana baya da lafiya. Yana fama da matsala a yana na ciwon ciki kuma yana fitsarin jini. To dama an ce shi yaron yana mu'amala da shi wannan Ashafa ɗin. Yana sana'an takalma ne kuma yana yawan neman yara su tsare mai wannan takalma nashi. To da aka fahimci cewa suna mu'amala, sai aka ce in binciki Khalid saboda ana zargin shi yana luɗu da yara. To da na binciki Khalid sai ya gaya min cewa lallai ya yi luɗu da shi har sau biyu. Lallai mun kai Khalid asibiti kuma mun je mun yi hoto, hoton kuma ya nuna hanjin shi na da matsala. Bayan da muka dawo mun je mun kai shi asibiti kuma an ba shi magunguna wanda shi ne yake amfani da shi. Ni dai abin da na sani, akwai wani a wannan gari, wani wanda yake da muƙamin sarauta na Sardauna na Gwagwada. To shi ne ya kira Alhaji Ashafan bayan wani amini na da na je na gaya ma wannan matsala nawa, shi ne ya je kai wannan magana, ni ba ni na kai ba. Kuma an kira ni wanda an tabbatar da cewa ya yarda da ya yi wannan aiki a gaban wannan Sardauna Alhaji Yusufa Uduwa, Sardaunan Gwagwada.
Shin jami'an tsaro na 'yan sanda sun kama shi Malam Jibril?
Eh, lalle ina da labari, amma ni ba a kira ni gaban 'yan sanda ba. Bayan sun kama shi ɗin, an je an yi belin shi ya dawo, shi kenan. Kiran da nake yi ma wannan hukuma ta kare haƙƙin bil'adama su taimaka, abin nake nema su bi man haƙƙina gun Alhaji Ashafa, saboda ni dai ba ni da ƙarfi, saboda wannan mai ƙarfi ne, ko ƙara na kai shi a kotu, tunda na san yanzu ba a abin duk ya koma sai mai ƙarfi. To shi yasa ma na kawo shi wajen wannan hukuma ta kare haƙƙin bil'adama, ina neman da a bi man haƙƙi, a yi jinyan wannan yaro, a kai shi babban asibiti, saboda wannan cuta da ya zuba mashi yana iya sanadinsa. Saboda ana zargin shi da akwai yaran da yake yi wa, akwai wanda ma ake zargin wanda ya mutu, wanda ake tunanin shi ne ya mashi luɗin, wanda ma kashin jini yake yi. To shi ne yasa na ji tsoro ni ma kada abin da ya faru da wancan ya kuma faruwa da ɗana. Eh, belin shi aka yi, amma ni ban da masaniyan waɗanda suka yi belin shi ɗin.